Lakurawa ya ne? Mecece gaskiyar kashe Dr. J da almajiransa suka yi? Shin da gaske ne kashe shi aka yi ko kuma da kansa ya mutu? To ga wani leakage fa ya ɓulla. Ku yi mana tagging ɗin Lakurawa faka-faka domin su zo su ba mu amsa, don wannan update ne na family issue. Ku yi mana sharing da commentment da liking da reposting domin saƙonmu ya je inda muke so. Kamar yadda muka samu gwaggwaban labari daga Dutsen Tanshi Group ta hanyar marubuta da kuma mawallafa bidiyo. Ya ce wannan yaro shine mai suna Mustapha wanda yake cin mutuncin asalin Dr. Jaki a social network akan ya nemi auren 'yarsa ya hana shi. Wannan ce tsamar da ta shiga tsakaninsu. Shi kuma wato baban yaron mai suna Abdulmalik Gayus shine asalin direban Dr. Jaki wanda aka haɗa baki da shi aka yi wato poisoning Dr. Jaki a lokacin yana prison, ta hanyar abinci ne ko kuma shaƙa masa aka yi, wanda hakan ya yi sanadiyar ƙasar lafiyarsa har ya zo ya kwanta jinya mai tsanani har zuwa asibiti lokacin da ya mutu. Ta haka za mu sa takaitaccen bidiyo ku gani, bayan haka sai mu karin bayani insha Allah.
Yaron wani ne da yake tuka malam a mota, direban malam ne, wadda ya ambaci sunansa a wannan shafi nasa, ya ce shi ne aka haɗa baki da shi aka yi poisoning ɗin malam aka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana tana buƙatan a yi bincike, ba magana ne da ɗauka wai magana ta wasa ba ko kuma magana ce wadda yake a bar banza ba. A'a, wajibi ne a tsaya a yi bincike wanda ya faɗi wannan magana menene ƙarfi da kuma dalilansa, sannan wanda ke tuhuma ya zai iya kada kansa. Domin a ce mutum an haɗa baki da shi ya sa babban mutum irin wannan, fitacce shahararren mutum irin wannan guba a cikin abinci ya sanadin mutuwarsa, sannan kuma a ce wannan magana an barta, an ɗauko magana al-musannaf, an ɗauko maganan wane ne, an ɗauko maganan tafsiri, an ɗauko maganan wane ne, wannan duka ba su ne yanzu ya kamata a yi ba. Kowane magana ma ya kamata a ajiye shi, a ɗauko wannan maganan a sa shi a faranti domin mahukunta su duba shi, domin mahukunta su yi bincike. Ina waɗanda suke dakarun kare muradun malam? Ina waɗanda suke magadan majalisin malam? Ina dattawan majalisin malam? Shin wannan saƙon da aka sa a social media ba ku gani ba ne?
Kamar yadda mawallafin bidiyon yake faɗa, yana kira zuwa ga family issue domin su dawo da hankalinsu akan wannan kadiyar. Wai shin ko ba su ga abin da yake faruwa bane? Ina amfanin kishin da suke masa? Ko suna son su yi rufa rufa ne, su rufa asiri dan kar asiri ya tono a gane abin da suka yi na kisan Dr. Jakin? Da haka sun mai da hankalinsu a wurin wata matsala ta sauke wani akan majalisinsa saboda jahilcinsa ko wani abu makamancin haka. Yana kiransu da a shigar da hukuma a cikin wannan al'amari don ta tsaurara bincike. To kun ga wannan labari yadda kuka same shi, mu ma haka ya diran mana babu daɗi. Ya kamata a ce an bar wannan mamaci ya kwanta gawarsa cikin salama, amma shi matsalar sharri bai bar na cikin gida ba, ballantana kuma na waje. Kuma abin da kai shine zai dawo maka. Yadda kuke cin zarafin mamatan bayan Allah, ba ku ƙyale su ba da rayayyun su duka, ku yi musu kazafi, ku yi musu sharri, ku yi musu za'ira, ku babbata su, ku kafirta su, haka zalika abin yake dawo muku. Yau gashi gidan kafa sunna da tauhidi nan ake koyar da kisa. Kai, Allah kare mu da sharrin waɗannan Lakurawa masu ƙaryar sunna, masu kisan bayan Allah a rigar addinin Musulunci. A tarihin duniya ko waɗanda ba musulmai ba, ban taɓa gani ba a ce wani almajiri ya kashe malaminsa ko malami ya kashe ɗalibinsa kawai saboda biyan buƙatarsa ko wata manufa ta duniya. Me za ku ce dangane da wannan, Lakurawa masu ƙaryar sunna? Muna sauraron ku, ku zo ku kare da hujja kwakwara ko kuma ku tabbatar mana da gaskiyar al'amari don mu gane irin abin da kuke yi.